Na alibawa asawa tuga. Gudu rawa kare tashi noman tsuntsu. Da kai ne kai da kai ne sabo. Talukon saba da kai yana ran wani. Tuga garin mazajen zaki. Can yi Ubangida gama da baranai.
To masu kallon mu, ga dai bana riga Musa tsakanin wato Dogon Magaji daga ɓangaren Gurmada, wato yaro mai zamani shi ma wanda ya taso a ɓangaren Gurmada, da shi da Boka na Ɗan Sama'ila, Boka na Lauyan Nama, Boka na Aliyu Jari. Ga su nan dai kamar yadda kuke kallo. Boka dai shine mai ɗan hankici a gefen aju daga ɓangaren kudu, Dogon Magaji kuma daga ɓangaren Gurmada wato shine kamar yadda kuke kallo a shine dogo, shi ma dai mai jeans mai ɗan ratsin ruwan goro a cikin wandonsa. Ga dai damban nan kamar yadda kuke kallo. To kowa dai gwani ne a wannan dambe tsakanin Boka da shi da wato Dogon Magaji. Ga dai damban nan, ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan kamar yadda kuke kallo. Dogon Magaji daga ɓangaren Gurmada. Boka, wallahi Boka yana awo, Boka dai yana awo kamar yadda kuke kallo. Dogon Magaji yana awo, magani wanda awonsa zai kai mudinsa zai cika. Ta ga dai damban nan, ga dai damban nan kamar yadda kuke kallo. Ga dai damban nan. A Dogon Magaji wallahi yanzu za a kai hari. Ni dai har nake hangowa amma ban ga yadda lokacin da za a kai shi ba. To labari ya busa, ya ce an yi turmi ɗaya, a ci gaba a koma na biyu. Ga dai damban nan, ga dai damban nan. Labari dai shine alkali a wannan wasa. Har yanzu dai ba wanda ya buga, amma fa ana so a kai bugawar. Ga dai damban nan dai, ga damban nan. Ayya, to Dogon Magaji ya samu ya yi ciki, ya yi akuli guda ɗaya, shi ma ya yi amma bai samu ba. Ga dai damban nan. Ko haka aka tashi, Dogon Magaji ya ci riba a wannan dambe. Ga yi nan dai, a'a wallahi ya samu a fuska. To Dogon Magaji ya yi uku, Boka fa bai ko ɗaya ba. Dogon Magaji ya yi duka uku, Boka bai yi ɗaya ba. Ga yi dai damban nan mu gani ko kuma shi zai yi ɗaya mai amfani ne, ba mu sani. Wallahi ya yi ɗaya mai amfani, ya yi ayya.
Zaki ina mazan da ka ima. Ai yau da gobe ƙarya ta boka. Ko sun kulle-kulle gaban nan. Ko da bakin kare suka yanke. Ko da gazamiya suka zafi.
Waga Algarin Bello kenan a Boka wato ya bige Dan Magaji kamar yadda kuke kallo, wato shi ya yi dai mai amfani. To masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo, ga damban ɗaukar fansa nan, wato dogon Kyallo ya bige Autan Dan Munza a damban sarauta, amma ga yau Autan Dan Munza ya fito da zafinsa, wato ya kamo Dogon Kyallo. Muna ganin cewa zai zo ya ɗauki wannan fansa tasa, ko kuma Dogon Kyallo ya kuma ƙara masa a dai wannan dambe. Ba mu ga dai abin zai kasance ba sai an buga wannan wasa mun gani. Autan Dan Munza dai da shi da Dogon Kyallo kamar yadda kuke kallo, ga damban nan. La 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 la, wallahi ya samu shi kuma kana mashi na tashi an yo kaina, wallahi abin ya ɓaci. Subhanallahi. To Dogon Kyalle bar gaske yake, dan billahi allazi wannan hannun da Dogon Kyalle ya kawo har kaina na je ya ƙara nema. To Allah kiyaye. Ga dai dan nan, ga dai dan nan da kuke kallo, Dogon Kyalle bar gaske yake a wajen Dan Munza.
Dogon kyallu, nasara yan dambe, dogon kyallu, kai boka, nasara, dogon kyallu, sarki na matasa, autan dan banza, gashi na ana ɗauke ba da jama'a. Ranar Lahadi idan Allah ya kai mu, akwai ajo na waziri da misalin ƙarfe 8 na dare za a fara dambe har ƙarfe.
Ya ce an yi turmi ɗaya, je a sha ruwa a dawo.
Wazirin labaran ƙarfe 8.
Ga dai damban nan an komo kamar yadda kuke kallo dai, dogon kyalle dai gashi nan yana jump spring, yana tsalle tsalle, autan dan zama yana tsalle tsalle. Lallai tsayi yana da advantage a dambe kamar yadda kuke kallo.
Ga damben nan, ga damben nan, ga damben nan, autan ɗan banza dogon kallo, autan ɗan banza dogon kallo, autan ɗan banza dogon kallo, autan ɗan banza dogon kallo. Allah ya tsare targaɗe da kariya, amma mun ci ga damben nan, ga damben nan. To sarki, kai nasara, ko ne ake jira ne, ko ka ci kaji, magani sai Allah ya yi, ko ka ci kaji, magani sai Allah ya yi. Autan ɗan banza, boka, auta, boka ci kaji, auta, boka, la haula wala quwwata, gashi na ana ɗauki magani, boka ci kaji, magani sai Allah ya yi. Autan ɗan banza, boka, la haula fi shatan lahi, boka, auta, autan.
To autan dan zama fa ya yi kukan kura, ya samu ya yi naushi ɗaya, amma fa doshin bai kama shi ba kamar yadda kuke kallo. Ga dai damban nan.
Allahu akbar, boka ci kaji, magani sai Allah ya yi. Dogon kyallu, gobe idan Allah ya kai mu akwai gagarumin suna gidan sarki wanda za a yi a Tudun Murtala yawa da safe a ƙofar gidan mai anguwa Safiyanu, har labaran ɗan gwamba zai cashe da kalangunan shi idan Allah ya kai.
Ga dai damban nan. To ga dai damban nan an komo kamar yadda kuke kallo, turmi na ƙarshe kenan. Ga yi nan dai dogon kyalle dai, kowa dai gashi nan dai neman sa'a kowa yake, har yanzu an ƙi bugawa.
Alherin Allah ya kai wa mai jama'a dan sani dan Musa baban Musa da Abu baba Abu, la ilaha illallah. Autan nan manzo an ce kokowa ce, yau an ce kokowa ce, yau rafani ya ce bai busa ba, bai ba da ba, a auta ba hayaniya, rafani bai ba da ba, a koma a ci gaba da dambe, rafani bai ba da ba, a koma a ci gaba da dambe, banda rigima.
To gashi dai damban ya zama kamar rigima kenan kuke kallo.
Na ba maraɗi bace, ba maraɗi bace, banda rigima, kai ka koma gefe.
To gashi nan dai abin yana nema ya zama rigima tsakanin dogon kyalle da shi da autan dan Bunza kamar yadda kuke kallo a wannan guri dai, wato dai dogon kyalle.